Dukkan uwa wacce take so ta yi wa 'yarta tarbiyya ta gari. Haka duk wata budurwa kammalalliya wacce take so ta tsira da mutuncinta, ta shiga ɗakin mijinta lami lafiya, tana buƙatar jin wannan shiri da za mu gabatar a yanzu. To amma kafin fara kallon wannan shiri, bari mu ba da wannan saƙon.
Farin cikin ma'aurata, farin cikin al'umma. Babbar cibiyar magani mai suna Kashful Alil, wanda ke da reshe a garin Maiduguri, suna tallata maku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa. Sannan yana magance matsalar saurin inzali. Waɗannan magunguna suna da matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Ko kuma wanda yake aikata istimna'i yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar rashin haihuwa, tare da magance matsalar sanyi kowanne iri. Ko sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Duk wanda ya karɓi wannan magani, ni na tabbatar zai tallata wa wasu insha Allah. Dubban mutane sun karɓa, sun gwada kuma sun ji daɗinsa. A ko ina kake a faɗin duniya, za su tura maka wannan magani ta hanyar ba da saƙo har zuwa inda kake. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna zai iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ya yi kira, ko ku ɗauki wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. A Maiduguri, Sabon Lamba, shago mai namba 2, Kashful Alil Islamic Medicine Center.
Muna cikin wani zamani a yanzu wanda samari da 'yan mata suke sheƙe ayansu a wajen zance, duk da sunan cewa soyayya ce ko kuma da sunan cewa an mana baiko. Muna cikin wani zamani wanda fitintunu suka yi yawa, za mu iya kiran wannan zamanin kai tsaye da ƙarshen zamani. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an waye gari mutane suna yin jima'i a titi, irin yadda jakuna suke jima'i akan titi. To idan muka duba yanayin tsarin zance da ake gudanarwa a yanzu, za mu ga cewa waccan magana ta manzo sallallahu alaihi wasallama ta fara harar wannan zamanin. To sai dai kafin mu tattauna matsalolin, ya kamata mu san cewa duk lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshen zamani kaza zai faru, to hakan fa ba yana nufin wanda ya yi ya tsira ba. Kada mu ce to ai dama mu an ce in zamanin mu ya zo za a riƙa yin kaza, za a riƙa kaza. A'a, wannan ba zai zama hujja a gare ka ba. Wannan alama ce ma daga cikin alamomi na cewa kai ɗin mutum banza ne, kuma watakila kana cikin 'yan wuta wanda Allah ya ƙoƙarin ya yi alƙawarin zai ƙona su ranar gobe alkiyama. Misalin da zan ba mu a game da wannan shine, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wasu mutane waɗanda za su zo su yi ɓanna bayan tafiyarsa. Daga cikin waɗancan mutane, manzon Allah ya ambaci wanda zai kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Haka mutanen da za su kashe Sayyidina Uthman, manzon Allah ya ambace su, ya ambaci kisan da za a masa. Shin wani zai ce tunda annabi ne ya ba da labari cewa dama lokaci zai zo a kashe Sayyidina Ali, shikenan mutum ya tsira wanda ya kisa? Ko kuwa khawarijawa wanda Sayyidina Ali ya fafata da su, tare da cewa fa dama manzon Allah ya bashi labarin cewa zai yaƙi waɗancan mutane, shin hakan yana nufin waɗancan mutane sun tsira? Kaga ba zai yiwu a ce waɗancan mutane sun tsira ba. Misali na gaba, manzon Allah ya ba mu labarin cewa ƙarshen zamani wasu alkiyama ba ta tashi ba har sai wani mutum ya zo daga Habasha ya rushe ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya ce ina ganin sa gwame ne, ya ce ka anni bihi aflaja, kamar ina ganin sa wato gwame ne shi. Manzon Allah ya ce gashi nan yanzu ma ina ganin sa yana ɗauke da wato wani dagi ko a ce diga, ya je yana dukan ɗakin Ka'aba, yana cire ɗakin Ka'aba ɗin dutse dutse. Haka manzon Allah yana cewa la taqumu sa'a hatta tu'badu Latu wal Uzza, la taqumu sa'a hatta tu'badu Latu wal Uzza. Alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an bautawa gumakan Lata da Uzza. Manzo Allah ce wa hatta yaltahiqa fi amin min ummati bil mushrikin, har sai an samu kabila kabila daga al'ummata suna haɗewa suna da mushrikai, ma'ana suna ridda. Shin wannan zai kuɓutar da ainihin wato waɗannan mutane waɗanda za su zo a wancan lokaci su aikata wannan alfasha? Kaga ba zai kuɓutar da su ba. To da haka kuma yanzu da kuka ji cewa manzon Allah ya ce a ƙarshen zamani za a yi kaza, za a yi kaza, to kar ka taɓa zaton cewa dan ka aikata wai ko dan an faɗa a zamanin annabi shikenan in ka aikata ka ci banza kenan. To da wannan za mu duba ainihin wato ko halin da samari da 'yan mata suke ciki a yanzu a wajen zance. Wajibi ne iyaye su farka, wajibi ne uwa da uba su sa ido akan 'ya'yansu 'yan mata yayin da suke kaɗaicewa a wani ɗaki ko a wani soro ko a ƙofar gida da sunan zance.
A wani lokacin a cikin mota, kai wani lokacin ma don wuce gona da iri, har saurayin yakan iya ɗaukar wannan budurwa su tafi wata unguwa, ko dai a motarsa ko a mashin ɗinsa ko kuma akan na haya, da sunan za a je a gaida wata gwaggonsa ko kuma za a je gaida iyayensa ko kuma duba wani mara lafiya a cikin danginsa. A irin wannan yanayi na kaɗaitaka, shaiɗan yakan taka rawar gani ƙwarai da gaske a zakatan waɗannan samari da 'yan mata wajen angiza su zuwa ga aikata abin da Allah Subhanahu wa ta'ala baya so. Yana ɗaya daga cikin kuskure wanda ya shahara mutane suke aikatawa. Saurayi zai zo zance, sai a buɗe sitrum, sai a ƙyale wannan saurayi da wannan budurwa su kaɗaice a ciki, ba tare da an bar wata ƙofa a buɗe ba, tagogi wala Allah a rufe, ko kuma ko da a ce taga a buɗe take, to ka iya samun kuma ƙofar a rufe. Kaga wannan musiba ce. Ba na nufin a sa a janyo ƙyauren ƙofar, da yawa za ka samu an saki labulen ƙofa, an saki labulen taga. A irin wannan yanayin, Allah kaɗai ya san me zai faru tsakanin wannan saurayi da budurwa. Wajibi ne iyayen da suke so ‘yarsu ta gama budurcinta lami lafiya, a kai ta ɗakin mijinta ba tare da wani mayaudari ya ci nasarar gurɓata mata budurcinta ba, su tsara yanayin wato da ‘yarsu za ta riƙa zama da saurayi idan ya zo zance. Dole ne ya zamana ba ita kaɗai ba, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce namiji da mace ba za su kaɗaice ba face shaiɗan ne na ukunsu. To kun ga kenan wajibi ne iyaye lokacin da ‘yarka wani ya zo zance wajenta, na'am, an buɗe musu wani guri na sirri, guri lafiyayye, misali gurin da yake wajibi ne ka samu wani yaro ƙarami wanda yake ba wanda za a yi wa wayo ba ne, yaron da in ya kai hannu kanta zai zo ya faɗa, in ya ga an yi wani abu na fitsara zai je ya ba da labari. Dole ne a samu wannan. Aƙalla a sa yaro mai kimanin shekaru 10 ko yarinya mai kimanin shekaru 10 ta zauna tare da su tana jin hirarsu, ko da ba a so ta ji hirar, ta koma can nesa ta yadda ba ta ji me suke cewa ba, amma tana ganin su. Dole ne a yi wannan. Idan ko ba a yi ba, ina mai tabbatar muku zai wahala a yi wannan zancen a tashi lafiya. Wannan ina nufin a shago ne ko a soro ko a ma menene, wajibi ne iyaye su sa ido sosai akan wannan. Haka ita ma budurwa dole ne ta kare mutuncinta. Kar ki sake ki bar wani saurayi ya miƙa hannu a wajenki da sunan soyayya, ko ya riƙe miki hannu, ko ya taɓa wata gaba a jikinki. Idan kika yi haka, za ki fuskanci matsaloli kamar haka. Na farko, zai riƙa zargin cewa ke ‘yar iska ce. Wannan fa ko da a ce da gaske ke auren ki yanzu. Ta yiwu ki ba shi dama yi wannan wasanni da ke, to kuma bayan an yi aure ya riƙa munanta miki zato. Baya ga haka, ta yiwu ba da gaske ke ba, ba auren ke zo yi ba. Bayan ya gama wannan lalata da ke, kuma ya je yana gaya wa mutane abin da ya aikata da ke. Wataƙila wannan bayanan za su fito a lokacin da mai neman aurenki na gaskiya ya zo, sai a taso da waccan magana wacce wancan shaidani ya kika ba shi dama ya aikata kuma ya je yaɗa a gari. To kin ga wannan wanda ya zo da gasken, daga nan shi ma an kore shi. Da haka wajibi ne mata ku kiyaye mutuncinku. Ki sani cewa duk lokacin da kika sallama wa wani ɗa namiji aka aikata wani abu ko ya aikata wani abu na fitsara da ke, to galibi abin kunyar abin akan ki zai ƙare. Zai wahala a samu haɗuwar ɗa namiji da mace a aikata wata alfasha face ka samu macen aka bari a ciki, ko dai sunanta ya ɓaci ta rasa mijin aure, ko kuma ya mata cikin shege ma ta zo ta fama ta haifi ɗa ai ta yawo da shi ba shi da uba. Kin ga wa gari ya waya, shi kuma yana can ya gudu, wataƙila ma baki san ina ne garinsu ba, baki san ina ne gidansu ba, ya gudu ya baki cikin tashin hankali. Da haka wajibi ne 'yan mata su san da wannan. Duk irin yanda ya kai da yaudara da kalamai na soyayya, da duk irin yanda zuciyarki take angiza ki, shaiɗan yake ziga ki zuwa ki amince masa, ki fara tunawa da zubewar mutuncinki. Ki fara tunawa da cewa kina sallamawa mutuncinki ya zube. Ki tuna mahaifinki da mahaifiyarki in suka gani ya za su ji. Ki tuna al'ummar gari idan zancen nan ya yaɗu a gari, me za ki ce da su, da wani ido za su riƙa kallon ki? ‘Yan mata a kiyaye. Baya ga haka, yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta, saurayi ya ɗauki budurwa da sunan cewa za su je kasuwa ya siya mata wani abu, ko kuma za a je duba wani mara lafiya, ko gaishe da wasu a cikin dangi. Wannan ma yana ɗaya daga cikin manyan sakacin da iyaye suke. Wajibi ne iyaye su ɗinke wannan ɓarakar, in ba haka ba duk abin kunyar da ya biyo baya Ku ne kuka ba da ƙofa. Kada a ba wa wani saurayi dama wai ya ɗauki budurwarsa su tafi wani guri, ko da kuwa larura ta kama, misali za a je ɗin, to dole a nemo wata yayarta ko wata ƙanwarta wacce take sakonta ce a yi tafiyar tare da ita. Wajibi ne iyaye su kula da wannan. Rashin kula da irin wannan shine yake sawa shedanin maza suke lalata muku 'ya'ya. Sannan daga ƙarshe, ko da kuwa a ce wannan saurayi da budurwa sun yi aure, to wataƙila za a yi ta samun saɓani tsakaninsu, saboda zai riƙa zarginta, za ta riƙa zarginsa. Kun ga hakan ba hakan aka so ba. Da haka wajibi ne iyaye su sa ido akan wannan matsalar. Wajibi ne iyaye ku sani cewa duk inda kuka kai da kyautatawa 'ya'yanku mata zato ko samarinsu zato, to ku sani ba annabawa ba ne su, ba masumai ba ne. Mutane ne da suke ci suke sha, ruwa da jini yake gudana a jikinsu, suke jin sha'awa irin wacce kowane ɗan adam yake ji. Shaiɗan zai iya tasiri a kan su irin yadda ya tasiri akan, ko mu ce yake tasiri akan kowane ɗan adam. Da haka wajibi ne iyaye su sa ƙa'ida akan ƴaƴayensu, su sa ido, su kuma wato bibi yanayin da wato suke zance da samarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da shirya mana zuriya, ya kare mu daga fitintunin wannan zamani. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.